Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda ya kamata a ce, mai sauraro, inda ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan labaran tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda ya kamata a ce, mai sauraro, inda ka kasance ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Wanda mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da lamarin ci gaban ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka mutane da yawa suke ta fatan alkhairi akan wannan ƙungiya, domin a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso yana bayyana cewa yana son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa wannan ci gaban da ake shirin kawowa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ci gaba ne mai muhimmanci. Haka zalika ci gaba ne wanda duk wanda ya zo ya saurari abubuwan da ake shirin ƙullawa a ƙasar dole zai bayyana cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yana da matuƙar ƙoƙari wajen ganin cewa ya gina a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu dangane da yadda suke ganin ya dace a ce kowa ya fito ya bayyana ra'ayinsa dangane da lamarin ƙungiyar AES da kuma irin ci gaban da take shirin kawowa a ƙasashen. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban majalisar CCR Dr. Mahmud Haruna Jingare, inda ya kammala ziyarar aikin sa da ta kai shi birnin Burkina wato Wagadugu na ƙasar Burkina Faso, wanda ya je domin halartar wani babban zaman taro da ya haɗa takwarorinsa na ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma ƙasar Nijar, musamman ma mambobin ƙungiyar IOS. Wayannan shugabannin guda uku na shugabannin majalisar dokoki na hucin gadi na ƙasashen guda uku sun kasance ne birnin wato Burkina Faso domin halartar zaman taro da zai tattaunawa musamman ma na girka wata majalisa ta tsakanin ƙasashen guda uku. Taron da ya soma tun daga ranar 18 zuwa 19 ga wannan wata na Satumban 2025. A bayan kammala zaman taron, shugabannin sun kasance a fadar shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore, ƙarƙashin jagorancin takwaransu shugaban majalisar wato dokoki na hucin gadi na ƙasar Burkina Faso Dr. Usman Buguma, wanda ya jagorance su domin zuwa gaban shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore, inda suka mika ma Kaftin Ibrahim Traore wani kundi da ke kumshe akan dukkanin bayanansu da burinsu na ganin cewa shugabannin ƙasashen sun yi tunani na girka wata majalisa tsakanin wato ƙasashen guda uku. Yayin hirarsa da manema labarai, Dr. Usman Buguma, shugaban majalisar dokoki ta wucin gadi na ƙasar Burkina Faso, ya bayyana cewa wannan shirin, bisa ga duka alamu, idan shugabannin suka yi amana da wannan bukatocin nasu, zai haifar da mai ido, musamman ma na ganin cewa an kafa wannan majalisar na ganin cewa an yi duk abin da ya dace na magance matsalar tsaro da bunƙasar tattalin arziki tsakanin ƙasashen guda uku. Yana fatan ganin cewa nan ba da jimawa ba shugabannin za su rattaba hannu akan wannan burin nasu, musamman ma duba da muhimmancin wannan zaman da suka yi tare da takwarorinsa na ƙasar Mali da Niger. Daga nasu waje, ƙungiyar ta mai zaman kanta cewa da ONG Notre Regard, a ranar yau ina Lahadi ne suka gudanar da bayar da jini a nan cibiyar karɓar jini da ke nan babban birnin Yamai. ONG Notre Regard sun bayyana cewa sun bayar da wannan jini ne domin fuskantar ƙarancin jini a kodayaushe. Abokan aiki sun jo mana karin bayani ga abin da suke cewa.
Kun san yanzu yanda yake, lokaci ne wanda akwai masassara da yawa, kuma akwai mata masu juna biyu, kuma akwai yara, kuma akwai mata wanda suna ba da nono. Kenan taimakon na ya mun same shi daidai lokacin da muke so. Tunda bata daɗe ba da ta yi mobilize mutane da yawa, kuma yau kuma ta yi mobilize mutane da yawa. Tana mobilize mutane tun da yau wasu quartier-quartier ne muke yi, sauran quartier ba ta kai gare su ba. Muna fata za ta kai gare su kuma ta kawo taimako, kuma Allah ya ba da lada wanda sun ku zo, ita da ta sa mutane sun zo, wanda sun ku zo kowa da kowa har da mu, Allah ya ba mu ladan. Sai dai da fa a yi hankuri da mu, tunda in mutane sun yi yawa, ka gani da fa akwai dan masa masala wanda akwai. Muna kira association, ONG, mutane duka population kin Yamai na Niger. Tunda directeur yake population yan doki 100, ya kamata a ce pourcentage kaman bisa 100, a ce pourcentage mutu guda zuwa uku duka sun zo sun ba da. Kuma muna kira à travers hajiya, ya kamata a ce gwamnati ya kama mata a samu a kama ma Centre Régional de Transfusion Sanguine don a samu a yi wannan aiki, tunda kaman jini kaman ajiya ne. Ajiya ko in baka ajiye ba a banki, ba ka sai a banki. Mu ko muna da banki, ba ma banki na jini ne. Banki na jini ko ni na tsammani ya yi ma banki na kuɗi, tunda kuɗi jini wanda al yanzu ba a samu wanda za yi remplacer.
Dangance da shirye-shiryen komawa na 'yan makarantar boko a fuskar karatu na 2025 zuwa 2023, ɗaya daga cikin malamai da ke faɗakarwa a cikin wannan ƙasa, Sheikh Mohammed Alhassan, ya gudanar da jan hankali zuwa ga ɗalibai da ma malamai da ma uwayen ɗalibai da kowane ƙoƙarin ganin cewa ya bayar da haɗin kai domin samar da ilimi mai inganci a cikin wannan ƙasa, musamman ma akan shirin nan na fatan alkhairi zuwa ga ɗalibai. Sheikh Mohammed Alhassan ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Shirin fatan alheri shiri ne da ake wa ɗalibai a yayin da za su koma makaranta. Shiri ne na nasiha da jan hankali ga su ɗaliban da kuma malamansu.
Wannan ƙasa, musamman ma akan shirin nan na fatan alkhairi zuwa ga ɗalibai. Sheikh Muhammad Alhassan ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Shirin fatan alheri shiri ne da
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin cewa ya dace a ci gaba da kawo mulki a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ma'ana a ci gaba da kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka mutane da yawa fatan su shine a koda yaushe shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ɗora a kan kujerarsa, kada ya sauka ya bawa farar hula ta mulki ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana cewa muddin ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka ta samu ci gaba, to tabbas tamkar ƙasar Mali ta samu ci gaba ko kuma ƙasar Burkina Faso. Wanda wasu da yawa a halin yanzu suna bayyana cewa ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar shine ci gaba, haka zalika ci gaban ƙasar Mali shine ci gaba.
Haka zalika ci gaban ƙasar Burkina Faso shi ma shi ne ci gaba, wanda kowa yana bayyana ra'ayinsa dangane da haka. Kuma kai ma mai sauraro na san cewa dole ka bayyana ra'ayinka dangane da haka, wanda mutane da yawa suna ganin cewa wannan ci gaba ci gaba ne wanda kowa ya kamata a ce ya yi alfahari da shi, wanda kowa yana bayyana ra'ayinsa dangane da ci gaban. A yanzu haka mai sauraro na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka dangane da irin maganganun da ake akan sababbin kuɗin da za a fara aiki da su, wanda mutane da yawa suke alfahari da hakan, kuma kowa yana bayyana ra'ayinsa dangane da irin ayyukan da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake a ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika kuma da yadda shugaban ƙasar Mali da na Burkina Faso suke gabatar da ayyukansu a kodayaushe, wanda kowa a halin yanzu yana bayyana irin ra'ayinsa a kan rahoton. Haka zalika kuma kowa yana bayyana ra'ayinsa a kan irin abubuwan da suke faruwa na ci gaba da ba ma na ci gaba ba a kan lamarin ƙasar, wanda kowa yana bayyana ra'ayinsa, wanda ya kamata a ce kowa ya san da irin ci gaban, wanda mutane da yawa suna ganin cewa duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya dace a ce ya saurari irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin, kuma ya addu'a ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Haka zalika ɗan ƙasar Mali, ɗan ƙasar Burkina Faso su ma ya dace a ce su saurari abubuwan da suke faruwa. Haka zalika su yi addu'a ga shugaban ƙasarsu, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna yabawa shugabannin ƙasar nasu bisa irin yadda suke kula da ƙasashen nasu, sakamakon yadda aka san cewa in dai mutum yana kula da ƙasarsa, to tabbas za a ci gaba da samun ci gaba mara misaltuwa. Hakan ne yasa suke yabawa shugabannin ƙungiyar AES, shugaban ƙasar Mali da na Burkina Faso. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoto da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala.